بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai girma babban darakta na agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamati Sunna na Najeriya, masu girma daraktoci na ƙasashe na yammacin Afirka, ƙasar Nijar, ƙasar Cote d'Ivoire, Jamhuriyar Benin, Jamhuriyar Togo, ƙasar Ghana da Jamhuriyar Cote d'Ivoire da Jamhuriyar Kamaru, da manya-manyan ofisoshi da na tarayya da na jihohi, mai girma shugaban ƙungiya na jihar Bauchi da sauran manya-manyan mahalarta da sauran 'yan uwana 'yan agaji, matasa masu jini a jika. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ina farawa da yin ƙorafi. Mai girma darakta ya gayyace ni kuma ya bani maudu'i a samina da aka yi a Katsina da seminan da aka yi a Kano, kuma duka mai girma darakta yana bani maudu'i ne da ya dace da mu matasa in yi caji. Amma bana kuma sai bani maudu'i da zai sa a yi yaushi. Na yi tsammani ni ne idan na miƙe a matsayina na matashi ɗan agaji zan tashi in jijjiga wurin, kuma sai darakta ya fara jijjigawa. Darakta, Allah Ubangiji ya ƙara maka tsawon rai da lafiya.
Allah ya ƙara albarka a wannan rayuwa taka. An ci wannan rayuwa tun ana matasa har aka kai an yi farin gemu, ana cikin hidima wa addini, ana cikin ɗawainiya wa sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar a ce ka gaji, amma kuma darakta baka gaji ba. Darakta, kar Allah ya gajiyar da kai, da kai da 'yan tawagarka da babban sakatare da sauran manya-manyan jami'ai a wannan ƙungiya mai albarka, a wannan ɓangare na agaji domin addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya ƙara albarka ga rayuwarku. Wannan rayuwar da kuka sadaukar da ita saboda addini da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ɗaya daga cikin kunnan akwai wani jagoranci da yake yi banda jagoranci na agaji a harkoki na addini da harkoki na rayuwa, amma kuka ɗebo kawunanku, kuka kashe dukiyoyinku, kuka bar iyalanku, kuka zo kuka zauna mana a nan Bauchi. Da ni kaina a madadin ɗan uwana shugaban ƙungiya da sauran dukkan al'ummar jihar Bauchi, muna marabtar ku a nan gidanmu tare da lalai da marhaban da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ba da ladan karɓan baƙuncinku. Allah Ubangiji ya zauna mana da ku a nan lafiya, ya ba da cikakkiyar nasara da albarka a cikin wannan kwanaki da za a yi, ya kuma mai da kowa da kowa ya koma gida lafiya, ya kuma ba mu ƙarfi na ƙarin lafiya da imani da za a ci gaba da gwagwarmaya wa addini har zuwa ƙarshen rayuwa. Wannan samina a Bauchi a bana wa mu aka yi ta, wannan alfarma wa mu aka yi da aka kawo ta a nan Bauchi. Muna godiya ƙwarai da gaske da jagorancin ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin shi kansa shugaba namu gaba ɗaya, a Sheikh Al-Imam Abdullahi Balalau, da aka ba da umarni da kuma yarda da zaɓen jiharmu domin a gabatar da wannan semina. Ni na ɗauka ba za a bani ƙasida in gabatar ba, sai dai in gabatar da jawabi na marabtar baƙi. Shugabana kuma a nan jiha ya gabatar a madadin shugabanni. To amma tun da an ba da maudu'i zan yi biyayya in ɗan faɗi kaɗan daga ciki in tada ƙura, idan profesa ya zo kuma ya baje koli. Yana daga cikin hangen nesa da tsinkaya mai kyau da shugabanni suka yi da suka zaɓi taken wannan semina a bana ya zama yana da alaƙa ne da gyaran tarbiyya, musamman kuma ga matasa. Haƙiƙa gyaran tarbiyya da kuma maudu'in da aka ce mu yi magana a kai a yanzu, yaƙi da rashin tarbiyya, yana ɗaya daga cikin ginshiƙan manufofi na addinin Musulunci da kuma ma ya sa Allah ya tayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin ƙarshe. Addininmu na Musulunci yana ƙunshe da waɗansu, addinin Musulunci yana ƙunshe da mabadi, yana ƙunshe da waɗansu manufofi gawurtattu waɗanda aka gina ruhin shari'ar Musulunci a kansu guda biyar. Dukkansu suna da alaƙa ne da gyaran tarbiyya. Shari'ar Musulunci an gina ta ne Domin tabbatarwa da mutane gyaran abubuwa guda biyar: gyaran addininsu, da gyaran rayukarsu da lafiyansu. Me ya samu wannan ne? Da gyaran lafiyarsu da rayukansu, shikenan, da gyaran hankalinsu, da kuma gyaran mutuncinsu, sai kuma gyaran dukiyarsu. Tsare waɗannan abubuwa guda biyar suna komawa ne ga manufar musulunci ta tsaron tarbiyyar mutane da kuma gyaran tarbiyyarsu gaba ɗaya. Tsarewa mutane addininsu da aƙidarsu shine manufar musulunci ta farko, domin duk wata manufa, cire wancan ɗin kawai shine mai fara. Domin duk wata manufa da take da alaƙa da tarbiyyar mutum tana farawa ne daga aƙidarsa da imaninsa. Duk mutumin da bai da imani, duk mutumin da baya da aƙida, to wannan ya rasa tarbiyya daga tushenta. Saboda dama ana yin tarbiyya ne a ɓangarori guda uku: tarbiyya a tsakaninka da Ubangijinka, tarbiyya a tsakaninka da karan kanka, tarbiyya a tsakaninka da sauran halittun Allah. Ba wani da mutum yake da alaƙa da shi a rayuwar nan da ya wuce waɗannan guda uku: Ubangijin da ya halicce ka, sai sauran halittu, a yi haƙuri da wannan, sai sauran halittu waɗanda aka halicce ka tare da su ku rayu, sai kuma kai karan kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattara waɗannan ginshiƙai na tarbiyya guda uku a cikin hadisi guda ɗaya, hadisin Mu'adh ibn Jabal da Abu Dharr al-Ghifari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka kiyayi Allah, ka ji tsoron Allah, ka kyautata alaƙa tsakaninka da Allah a duk inda kake. Wannan shine gyaran tarbiyya tsakaninka da Allah mahaliccinka. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka tsare kanka, ka kiyaye darajar kanka, kar ka ɗauki kanka ka kai kanka cikin wuta. Don haka idan ka aikata mummuna, ka yi kyakkyawa a bayan mummunan, domin kyakkyawa tana goge mummuna, don kar ka je ka samu Allah a matsayin mummuna. Wannan shine gyaran tarbiyyar kanka. Sai kuma gyaran tarbiyya ta alaƙa tsakaninka da sauran mutane. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa guda uku, to ya gama cinye mabuɗai na nasarar rayuwa a duniya. To addinin musulunci saboda gyaran tarbiyya ya sa ma mutane kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, waɗanda ake ce musu ad-daruriyatul khams. Na farkon su shine addinin mutum, a kansa shine ittaqillaha haythu ma kunt, shine alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji, alaƙa tsakanin mutum da addini da imani da aƙida da tauhidi, kaɗaita Allah da bauta masa. Sannan abu na biyu shine tsarewa mutane rayukansu. Tsare maka ranka shine tsare maka rayuwarka. Kai kanka, ranka da ke cikin jikinka yana da haƙƙi a kanka, gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wali nafsika alayka haqqan, wali badanika alayka haqqan. Duk wannan yana cikin hifzun nafs. Don haka tarbiya ba ta cika sai an tsare wa mutum gangan jikinsa da ransa, yana cikin manufofin musulunci. Sa'annan sai kuma kiyaye wa mutane dukiyoyinsu. Rayuwar mutum ba ta taɓa tsayuwa sai da dukiya. Shi yasa Allah ya ce amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, dukiyoyinku waɗanda Allah ya sa rayuwarku take tsayuwa da su.
Tarbiyya ba za ta taɓa yiwuwa ba sai an samar wa mutane hanyar da za su nemi abin duniya, su samu abin da za su ɓatar, saboda rayuwarsu ba irin ta rayuwa ta dabbobi ba ce. Kiwon lafiyan mutane babin tarbiyya ne a cikin hifdun nafs. Samar wa mutane sana'a da neman hanyar cin abinci da noma abinci da kiwon dabbobi da dukkan hanyar da za ta sa mutum ya samu kuɗi ta hanyar kasuwanci ko sana'a, wannan duk yana daga cikin hifzul mal, tarbiyya ce ta rayuwar duniya ga ɗan adam. Sannan sai abu na huɗu shine hifzul aql, kiyaye wa mutane ƙwaƙwalensu, kyakkyawan tunani da ya dace da setin ɗan adam, wanda ya dace da tarbiyyar ɗan adam. Duk abin da zai taɓa ƙwaƙwalwa, addinin musulunci sai yaƙi da shi, yaƙi da shan ƙwayoyi, yaƙi da shan giya, yaƙi da sauran kayan maye, yaƙi da jahilci, duk abin da zai sa ƙwaƙwalwa ba za ta yi aiki daidai ba, wanda rashin ta shi ke jawo rushewar tarbiyya. Addinin musulunci yana yaƙi da shi. Don haka sai zama manufar addinin musulunci tarbiyyar da tabbatar da tarbiyya ta hanyar wannan ginshiki na huɗu. Ginshiki na biyar shine kiyaye mutuncin ɗan adam da karamatul insan, darajar ɗan adam. Ƙarƙashin wannan ne aka shar'anta aure, saboda kar a bar mutane su yi rayuwa irin ta dabbobi. Aka samar da hanyar da za a iya haihuwa a tanasul mai tsari, saboda kar mutane su rinka shigowa duniya ta hanyar da ba shar'antacciya ba. Duk saboda kiyaye tarbiyyar mutane. Aka hana kar wani ya zagi wani, kar wani ya ci mutuncin wani, kar wani ya wani ƙazafi, saboda kiyaye tarbiyyar mutane a gangan jikinsu da harsunansu da kuma zuciyarsu. Waɗannan ginshiƙai guda biyar su ne tushen tarbiyya, kuma duka addinin musulunci ne ya zo da su. Don haka kai ka ce wannan samina ce da za ta karantar da mu ginshiƙan manufofin addinin musulunci gaba ɗaya. Addinin musulunci an gina shi ne akan tabbatar da tarbiyya, tarbiyya tsakaninka da Ubangiji, tarbiyya tsakaninka da kai kanka a matsayinka na ɗan adam, tarbiyya tsakaninka da sauran bayin Allah. Sa'annan kuma addinin musulunci yana yaƙi da duk abin da zai rusa wannan tarbiyyar. Kuma addinin musulunci ya ɗora amana akan duk wani mai ruwa da tsaki akan tarbiyyar mutane, da ya yi yaƙi da idan aka samu abin da zai gurɓata tarbiyyar. Saboda yayin da Allah ya gina mutane akan fitira mai kyau, annabawa suka karantar da mutane akan hanyar Allah ta wannan fitira, malamai suka gaje su ake ci gaba, shi kuma shaiɗan bai huta ba, kuma ba zai gajiya ba, yana ta ƙoƙarin rusa tarbiyyar mutane. To shi yasa Allah ya ɗora mana a tashi a yi yaƙi da shi shaiɗan, a yi yaƙi da jakadunsa cikin shaiɗanu na mutane ko na aljannu, akan kar su ɓata tarbiyyar mutane. Don haka yaƙi da rashin tarbiyya jigo ne daga cikin jigajigan gwagwarmayar addinin musulunci, saboda idan tarbiyya ta rushe ba za a bauta wa Allah ba. Idan tarbiyya ta rushe ba za a yi nagarta tsakanin mutum da mutum ba. Idan tarbiyya ta rushe mutane za su yi rayuwa ne irin ta dabbobi. Kuma idan tarbiyya ta rushe ba abin da Allah zai ce a yi kuma ɗan adam ya amsa. Amma Allah ya ɗora mu akan fitirar da in ma ya'tiyannakum rusulun minkum, zan riƙa turo manzanni su riƙa tashi daga cikinku, idan sun zo ku saurare su. Idan babu tarbiyya ba wanda zai saurari wani cikin annabawa. Don haka Allah ba zai taɓa bari wannan gini da aka yi tun farkon halitta har zuwa yanzu ana kanta kuma Allah ya barta ya rushe ba. To shi yasa Allah sai ya ɗora amanar kiyaye tarbiyya akan ɓangarori guda huɗu, da kuma yaƙi da Rashin tarbiyya, idan an ga shaiɗan ya kawo hari, sauran shaiɗanu suna amsa masa, suna ƙoƙarin gurɓata tarbiyyar mutane, to sai a yaƙi da su. Ana samun masu gurɓata tarbiyyar nan daga cikin kafirai 'yan waje, ana samu daga cikin musulmi 'yan cikin gida. Duk wanda yake musulmi kuma yake ɓata tarbiyya da karantarwa addinin musulunci, shi ma Allah ce a yaƙe shi. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ya kai annabi, ka yi yaƙi da kafirai 'yan waje, ka yi yaƙi da munafikai 'yan cikin gida. Duk waɗanda za su ɓata tarbiyya, yaƙi da su addini ne. Sa'annan kuma sai Allah ya ɗora wannan amana akan ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko su ne iyayen da za su haifi 'ya'ya. Mutum na farko da Allah ya ɗora masa ya yi yaƙi da kar ya bar shaiɗan ya shiga jikin yaro su ne iyaye. Kuma duk makamai Allah ya damƙa a hannun iyaye tun kafin a haifi yaron. Makami na addu'a, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa habli min ladunka waliya, rabbi habli min salihin. Addu'o'i da zaka ji a cikin Alkur'ani da ake yi tun kafin a haifi yaro, saboda a yi yaƙi da kar shaiɗan ya zo ya taɓa wannan yaron. Da addu'ar da ake yi tun lokacin kwanciya da uwar yaron kafin ma a samu ɗan, saboda kar shaiɗan idan yaron ya zo ya taɓe shi. Sannan idan an haifi yaro, ana haifarsa saboda kiyaye tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta a yi masa tahaniki, a yi masa aski, a yi masa yanka, a zaɓa masa suna mai kyau. Duk waɗannan saboda ƙoƙarin tsare tarbiyyarsa ne. Sana ɗora wa iyaye idan yaro ya fara wayo a kiyaye addininsa, sannan a kiyaye kuma tarbiyyarsa ta zamantakewa. Mafi girman abin da za a kiyaye na addininsa shine sallah. Muru auladakum bis salati li sab'i sinin, tun yana ɗan shekara 7 za a umarce shi akan yayi sallah. Wadribuhum alaiha li ashr, in ya kai shekara 10 a dake shi idan bai yi sallah ba. Wa farriqu bainahum fil madaji', a koya musu tarbiya ta zamantakewa, a rinka raba tsakanin maza da mata, kar su kwanta a wuri guda. Daga sun kai shekara 10 kar su riƙa kwanta akan, kar su riƙa kwana akan shimfiɗa guda. Wannan duka amana ce da Allah ya ɗora wa iyaye. Sannan Allah ya ɗora musu amanar ciyarwa da tufatarwa, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, don kar yaro ya je roƙo a wani wuri a taɓa tarbiyarsa, kar yaro ya tashi yana jin yunwa ya zo ya zama ɓata gari, kar yaro ya rasa wani abun da zai yake buƙata na rayuwa ya je ya yi sata. Sai aka ce duk uba ya yi wannan saboda kiyaye tarbiyya ne. Sannan kuma aka ɗora wa iyaye idan yara sun girma, wa ankihul ayama minkum, ai musu aure. Duk wannan saboda kiyaye tarbiyya, amanoni da Allah ya ɗora wa iyaye kenan. Sai ɓangare na biyu wanda Allah ya ɗora musu amanar yaƙi da rashin tarbiyya, su ne malamai. Su ne waɗanda iyaye suke damƙa ‘ya'yansu a hannunsu da amanar ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, su musu seti akan irin tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na tarbiyya. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ce na ɗora muku amana ta tarbiyyar mutane, ku yi musu bayani hukunce-hukuncen Allah da ke cikin littafi, kar ku ɓoye musu. Waɗanda Allah ya ɗora musu amanar yaƙi da rashin tarbiyya na biyu su ne malamai, ta hanyar karantarwa da ta dace da tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwar tauhidi, karantarwar sunna, karantarwa da take kunshe da mu'amala mai kyau da kyakkyawar tarbiyya da ɗabi'u na alasan barka, yanda mutum zai riƙa ji yana alfahari da yanda shi yake, sannan sauran mutane ma su yi alfahari da shi. Wannan duk amana ce da take hannun malamai.
Kuma su ne wanda Allah ya ɗora musu su gaji annabawa, su ci gaba daga inda annabawa suka tsaya. Wal ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al ilm. Sa'annan sai ɓangare na uku, su ne shugabanni. Su ne waɗanda Allah ya ɗora musu amanar yaƙi da rashin tarbiyya a mataki na uku. Su ne waɗanda za su yi amfani da ƙarfi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Wanda tarbiyyarsa ta lalace a kama shi a kulle. Wanda ya kamata a masa bulala a masa bulala. Wanda za a ɗaure a ɗaure. Wanda rashin tarbiyyarsa ya kai ga a kashe shi a kashe. Idan ya taɓa wani a taɓa shi. Idan ya yanka wani a yanka shi. Idan ya kashe wani a kashe shi. Saboda kiyaye tarbiyya ne Allah ya ɗora musu wannan amanar. Kuma Allah ya ce wajibi ne, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhun was sinna bis sinni wal juruha qisas. Shugabanni kenan. Kuma su ne waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi amanar al'ummata kuma sai bai yi ƙoƙari ya kiyaye musu abin da ya kamata ya kiyaye ba, ya ce ba zai shiga aljanna ba tare da su. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna, ko kuma illa lam yadkhul ma'ahumul janna. Waɗannan su ne ɓangare na uku da Allah ya ɗora musu amanar yaƙi da rashin tarbiyya. Wajibi ne akan shugabanni da masu mulki su tsare duk abin da zai iya taɓa ƙwaƙwalen mutane, su hana kamfanoni masu yin giya, su hana kamfanoni masu yin abubuwan da ake sha na maye, su hana shigo da su, su kama masu shigo da su, su hukunta masu ta'amuli da su. Sannan a tsare al'umma, kar a bari su rinka shiga hannayen mutane, saboda tsare tarbiyya. Kuma duk wanda aka kama ya yi wani abu na rashin tarbiyya, a hukunta shi irin yadda Allah yake so, gwargwadon tsare waɗancan manufofi guda biyar. Wanda ya rusa addini ko ya yi ridda daga addini, man baddala dinahu faqtulu, wannan duk akan shugabanni ne. Wanda ya taɓa jinin wani a taɓa shi, wanda ya taɓa dukiyar wani a yanke masa hannu, wanda ya taɓa mutuncin wata a hukunta shi. Duk wannan yana cikin tabbatar da tarbiyya ta hanyar kiyaye manufofin musulunci guda biyar. Wannan kuma duk Allah ya ɗora ne akan shugabanni. Malamai sai dai su yi wa'azi, ba su iya kama wani su yanka hannunsa, ba su iya kama wani su masa bulala saboda ya yi ƙazafi ko ya yi zina. Wannan duk yana kan shugabanni ne, ballantana su kashe wani don ya yi kisa. Sannan mataki na ƙarshe na huɗu shine abin da Allah ya ɗora na amanar yaƙi da rashin tarbiyya a kan su matasa da kansu. Allah ya ɗora mana amanar kiyaye kanmu da kanmu kafin wani ya kiyaye mu. Kuma kowa daga cikinmu ne yana da hankalinsa, don haka Allah yana magana da shi ne kafin ya yi magana da wani. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, da ku ake yi, ku anfusakum wa ahlikum nara, kai ka yi wa kanka, ka tsare kanka kafin kuma wani ya tsare ka. Kafin a ce malami ya maka wa'azi, kafin a ce shugaba ya kiyaye tarbiyarka, kafin iyayenka, kai an ce kai maka kula da kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi kira gare mu, musamman matasa, da cewa su kula da tarbiyarsu. Ya ce mutum ya ci moriyar lokacin da yake matashi wajen kiyaye darajar wannan samartaka kafin ta kubce masa. Khamsan qabla khams, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Hadisin Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce ka ci moriyar abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su maye gurbinsu. Samartakarka, ka ci moriyarta ta hanyar tarbiyya mai kyau kafin ka zo ka rasa samartakar. Sa'an nan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba zai bar farfajiyar kiyama ba sai an tambaye shi daga cikin ni'imomin da za a tambaye shi har da samartakarsa yayi da ita. Don haka idan ka lalata tarbiyarka, ka lalata ta waɗansu, idan ka je ranar kiyama ba ka yi yaƙi da rashin tarbiyya ba a nan, za a yi maka yaƙi da ita a ranar kiyama. Kuma manya-manyan abubuwan da ake maganin yaƙin tarbiyya, yaƙin rashin tarbiyya da su a wurinka a matsayinka na kai musulmi, kai matashi, su ne abubuwa guda uku. Kuma alhamdulillah duka suna cikin abin da za a gabatar a cikin saminan nan. Na farko ilimi shine makami na farko na yaƙi da rashin tarbiyya. Na biyu sana'a, neman kuɗi shine mataki na biyu. Na uku kuma shine yin aiki da addini, yin aiki da kyakkyawar mu'amala. Idan ka rasa ɗaya daga cikin waɗannan to ba za ka taɓa samun tarbiyya ba. Idan baka da ilimi to ba yadda za ka yi kai tarbiyya, ilimin addini da ilimin zamaninka. Sannan abu na biyu shine ka nemi sana'a. Ba yadda za a yi ka zama na kirki kuma baka da kuɗin da ke shiga yake fita. Dole idonka sai ya je kan na waɗansu, daga nan kuma ake fara samun matsala. Sannan na uku kuma shine ka zama mutumin kirki, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Waɗannan su ne abubuwan da ake yaƙi da rashin tarbiyya da su. Mai girma darakta, na buɗe, shugaba zai zo ya rufe. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ya kai mu samina ta baɗi a sake bani maudu'i na caji. Ban samu abin da nake so ba, in na ji ne a tsaye to caji nake so in yi. In kana so ka bani maudu'i irin wannan to ka zaunar da ni a zaune, amma ka sa ina yi waɗansu suna bacci wa Allahu Akbar. Mai girma darakta.
Mansur Isa Yalwa, Allah ya saka da alkhairi. Wannan maudu'i da muka baka kuma ka zo ka cashe a kan shi, ka jawo hankalinmu a kansa. Ni inda ni ne zan ta'alikin sai dai liƙe, amma ban ga wurin da zan taɓa ba. Amma da yake profesa da profesa kuma waye babban ne? Ai na sani tare suka taso, amma dai ɗaya na jin ɗaya ya fi ɗaya. Shi yasa muka ce yayan ya zo ya yi masa ta'aliki, don duk da duk ya manne to zai gano shi. Saboda haka Profesa Zubairu Madaki, ka ji abin da ainihin ɗan uwa ya kawo mana na daga jan hankali dangane da tarbiyya. Wannan nasiha da ya mana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi maka sakayya da alkhairi. Mun gode a madadin 'yan uwa mahalarta wannan daura ko samina ko kamfin. Allah ya muku albarka. Yanzu ga shugaba a kusa da ni, Profesa Zubairu Madaki, chairman na wannan kamfin da samina, shi zai zo ya yi ta'aliki akan abin da ɗan uwa ya faɗi.
Kun san abin da ba a saba ba ne. Na shigo da rawani, an karɓi rawani, an samu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba babban darekta na agaji na ƙasa da ƙasa, Injiniya Imam Sitti, babban mai jawabi Farfesa Mansur Isa Yalwa, sauran manya-manyan jagorori na ainihin agaji ta Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna ta Najeriya gaba ɗaya. Da farko muna gaida 'yan uwa da sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na biyu, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan zango ko wannan lokaci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ana gabatar da semina ta 'yan agaji a nan jihar Bauchi a daidai wannan lokaci. Duk da yanayin da ake ciki na ainihin tsananin talauci da fatara da matsaloli iri daban-daban, amma ƙungiyar Izala ta shirya wannan semina a daidai wannan lokaci, kuma gashi ana gabatarwa. Wanda lokacin da na shigo, ko da ke na kwana biyu ba na nan, dab da magariban nan na dawo, shi yasa ba ku ganni ba sai a daidai wannan lokaci. Da na shigo na lura da fiskan 'yan agaji da yawa, wato akwai annuri da cika. So ina ganin yunwan nan da ake fama da ita bata daki 'yan agajin Izala ba, don zai yi wahala kaga wanda idonsa ya fada. Saboda haka wannan shi yake gwada mana cewa insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan semina da wannan training da za a yi, za a ji daɗi ƙwarai da gaske. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, dole mu yi masa godiya kai. Kamar yadda yanzu muka faɗa muka fitar da ke fili, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Saboda haka muna godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu wannan nema. Abu na uku, ko da yake mu a baya karantarwa muka yi ta yi, ba mu taɓa shiga training na aikin agaji ko sau ɗaya ba. Kun san duk wanda ya samu ya ɗan haddace izo biyu a da, akan ɗan ɗauko shi a bashi limanci. In aka bashi limanci sai ya ɗafe. A daidai wannan lokaci zai yi wahala kaga ya shiga aikin agaji, sai ya tsaya kawai a masallaci kullum yana jan sallah ko yana karantarwa ko wani abu makamancin wannan. To a gaskiya ina jin Farfesa Mansur Isa Yalwa shi ma bai aikin agaji ba, don a bayanansa duk ya yi ta kauce-kauce. To dukanmu ba kaman babban darekta ba ne.
Ni yadda na ji babban darekta ma yana tsimi, na ce to ni da na shiga aikin agaji ba mamakin an kwana biyu zan juya ki ne in karɓi wannan matsayi na darekta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muku albarka. Mai jawabinmu, babban malamin jami'a Farfesa Mansur Isa Yalwa, ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi tarbiyya, wanda ya taɓo ɓangarori daban-daban. Kuma bayanan da ya yi babu bukatan a sake maimaitawa, sai dai a ɗan ambato waɗansu ɓangarori wanda ya kamata a ce an ambace su. Hakika, kamar yadda kowa ya sani, ƙungiyar Izala tana da kusan ɓangarori kamar guda uku manya-manya. Waɗannan ɓangarori na Izala za mu iya kiransu a matsayin turaka, ko kuma mu kira su wato murhu-murhu wanda ake ɗora tukunya a kai. Ɓangare na farko, ɓangare na shugabanni, ɗaya ɓangaren ɓangare na malamai, sannan ɗaya ɓangaren ɓangare ne na 'yan agaji. Idan ba an haɗa waɗannan ɓangarori sun haɗe waje guda ba, to ina kyautata zaton idan aka ɗauko ƙwaryen Izala za ta goce, ba za ta zauna ba. Dole sai an samu waɗannan ɓangarori guda uku, saboda kowane ɓangare akwai aikin da yake gabatarwa, wanda kuma wannan aiki yana da muhimmanci. Tunda malamai idan sun zo suna gabatar da wa'azi, kafin ma su gabatar da wa'azi, su wane ne waɗanda za su shirya su tsara kuma su nemi izinin gwamnati in akwai dokoki masu tsauri, waɗanda suke shiryawa su tsara su yi kyakkyawan shimfiɗa kafin masu wa'azi su zo su gabatar da wa'azi, su ne shugabanni. Lokacin da aka zo aka samu dama ko aka samu izini ko aka ce za a aiwatar da wa'azi, babba ne ko ƙarami, kafin malamai su zo su riƙe lasfika ko kuma su hau kan mimbari, sai idan 'yan agaji sun gama haɗa komai, sai idan sun tsara komai. Sannan daɗin daɗawa, iyayenmu da yayunmu suna ba mu labari wanda mu ba mu ga wannan yanayi ba sai ɗan kaɗan. A lokacin da ake gabatar da wa'azi, da wani lokaci da tsiya-tsiya ake gabatar da wa'azin Izala. Waɗansu wurare ana jifan masu wa'azi da shugabannin da miyagun abubuwa, wanda yake ko kwalafe ne, ko duwatsu ne, ko itace ne, ko ƙarafa ne, ko waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. To lokacin da aka zo ana wa'azi ana gabatar da waɗannan abubuwa na ta'addanci, to su 'yan agaji su ne suke amfani da ƙarfin da Allah ya ba su, da basiran da Allah ya ba su, da kuzarin da Allah ya ba su wajen kare waɗannan masu wa'azi har a kammala wa'azin gaba ɗaya. Waɗannan iyayenmu da yayunmu sun mana bayani akan haka. Saboda haka, ya ku uwana 'yan agaji na Najeriya da ƙasashe makwabta waɗanda suka halarci wannan taro, muna jinjina muku kuma muna muku addu'a ta fatan alheri. Farfesa Mansur Isa Yalwa ya ɗora mu akan waɗansu muhimman abubuwa na ainihin tubala na tarbiyya. Kamar yadda ake son shugabannin Izala su kasance masu tarbiyya, Masu kiyaye dokokin Allah, masu mutunci da kamala. Kowa ya riga ya sani cewa haka ake son malamai na izala su masu kasance masu tarbiyya, masu kiyaye dokokin Allah, masu mutunci da kamala. Kuma haka ake son ɗaya ɓangaren na 'yan agaji su masu kasance masu tarbiyya, masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma masu mutunci, sannan kuma masu ainihin kamala. Duka waɗannan ɓangarori guda uku kamar yadda suka haɗu suka tare izala, to haka ya zama wajibi su haɗu a wajen tarbiyya. Da an ɗauka kawai idan an samu wani ƙaton jahili sai a baki uniform ɗin agaji, ya zo yana tare ainihin ko yana gadin mai wa'azi ko yana gadin wani shugaba ko wani abu makamancin wannan. Da haka aka ɗauka, alhali kuma ba haka ba ne. Yadda aka ɗauka a daɗin kuskuren fahimta ne. Ko da wajen wa'azi da za a je a sansa, wato a sanya 'yan agaji a wurare daban-daban, waɗansu sukan wayi gari inda ake ajiye su lasika ma baya kai musu, ba su san me ake yi ba har a fara, har a tashi, har a je a dawo. Ko ba ka ba ne? Ai kaga duk mutumin da aikinsa ya jefa shi a daidai wannan waje, ba za a ce ai saboda shi jahili ne ko katon jahili ne aka ɗauke shi aka jefa shi a wannan waje ba. Tunda aikin agaji akwai tsari, wani lokaci waɗansu suna nan, waɗansu suna can, waɗansu suna aiwatar da wannan aiki, waɗansu suna aiwatar da wannan aiki. Saboda haka kamar yadda ake samun malamai masu ilimi da zurfi, haka ake samun masu agaji su ma masu ilimi mai zurfi, haka ake samun shugabanni masu ilimi mai zurfi. Tunda kowanne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Daga cikin ayoyin da mala ya jawo mana, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, da aka ce qu anfusakum, ai kun ga bai tsaya akan malamai ko shugabanni ko 'yan agaji kawai ba, a ya haɗa ne duka gaba ɗaya. Saboda haka lalle yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ce 'yan agajinmu na izala su ne ma za su fi tarbiyyantuwa da tarbiyyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. 'Yan agajinmu na izala su ya fi cancanta su gyara alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Sannan kuma 'yan agajinmu na izala su ya fi cancanta a ce sun tarbiyyantu yadda ba a samun matsaloli tsakaninsu da iyayensu ko tsakaninsu da matayensu ko tsakaninsu da danginsu, musamman manya a dangin, ko kuma tsakaninsu da sauran jama'a kakaf gaba ɗaya. Tunda ayoyin Kur'ani suna karantar da mu mu'amala mai kyau da tsarin zamantakewa mai kyau, kuma mutumin da yake da tarbiyya shi yake mu'amala mai kyau, mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u shi yake zama da mutane zama wato mai kyau, ko da kuwa ba musulmi ba ne. Tunda waɗanda ba musulmi ba akwai mu'amalan da ya kamata a ce an yi da su wanda yake babu cuta babu cutarwa. Idan ka gwada ma wanda ba musulmi ba tarbiyyar musulunci da kyawawan ɗabi'u, to wata ranar aka yi dace a dalilin haka zai karɓi addinin musulunci. Kuma dama abin da ake so kenan. Saboda haka ina ganin yana da kyau nema in takaita, sai dai wani lokaci za ka ga an zo ana kokuwa akan ko da abinci ne ko wajen shiga mota ko waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Za ka je wani Yana cewa ai wanda yake haka ɗan agajin izala ne. Eh, wancan fa ɗan agajin izala ne, amma gashi ana kokowa da shi a wajen da bai dace ba. Kun ga ire-iren waɗannan abubuwa ko ire-iren waɗannan maganganu su suke gwada cewa ya kamata ce 'yan agajin izala su tarbiyyantu da tarbiyyar musulunci, su yi adopting ɗin haka a cikin mu'amalansu na yau da gobe. Sawa'un suna cikin uniform ne ko ba sa cikin uniform, sawa'un kuna cikin uniform ne ko ba kwa cikin uniform. Abin da ya zama wajibi kenan. Saboda me? Saboda da zaran ka sa wannan uniform sau ɗaya ka cire, ko da ka yi kwana da kwanaki baka sa ba, duk wanda ya ganka to wato zai tuna da ganin da ya maka da wannan uniform ɗin. Yana ganin kai mutum ne na daban, kai mai kare addinin Allah ne, kai mai kare tsari ne na Allah, kai mai kare sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma kai mai kare gaskiya ne. Saboda haka kai mai umarni ne da abu mai kyau ko kuma mai hani ne da mummunan abu. Saboda haka yana da kyau ire-iren waɗannan ƙananan abubuwa da ake raina su a yi ƙoƙari a yi adoptin ɗinsu. Wani lokaci za a je wajen walima, in an kawo abincin walima ce yan agaji su raba, sai waɗansu sai su ce to bari su tsaya a wani waje sai su tsame nama. To yanzu a ce ɗan agaji da tsame naman walima kafin a zo a raba wa mutane, ko an ɗauko abinci daban-daban, musamman waliman manya irin na su Farfesa Mansur Isa Yelwa, an kawo abinci iri daban-daban. Haka kwanakin baya muka yi lafiyayyar walima. To sai ka samu waɗansu 'yan agaji idan an kawo abinci suka gama bubbuɗewa, to fa inda nama nama yake nan za su ɗauka, ko a cikin uniform ɗinsu suke sawa ne ko a ina ne. Kusan akwai masu yin haka, kuma ba daidai ba ne. Akwai masu yin haka, rashin tarbiyya ne. Domin duk wanda ya yi haka ya gwada yana da ananiya, ananiyan da bata da kyau. Wannan ba wajen abinci ba, ko wajen menene aka sanya ki sai ya yi cuwa-cuwa. To akwai ire-iren waɗannan ƙananan abubuwa da a ce da lokaci ne da mun rubuta mun faɗa ɗaya bayan ɗaya, domin saboda a yi ƙoƙari a yi taka tsantsan dangane da waɗannan abubuwa. Duk da kasancewa mafiya yawa abinda muka sani, 'yan agaji suna iyaka ƙoƙarinsu, wasu ne kawai wanda ake samu 'yan tsiraru. Kuma daman Bahaushe ya ce kalwa ɗaya shi yake ɓata kogi. Wani lokaci ko masu kokuwa ɗin, ko waɗanda ake rigima da su, ko waɗanda za su zo ana faɗa da su suna zage-zage, za ce ai 'yan agaji ne, to waɗansu 'yan tsiraru ne. Kuma kamar yadda kowa ya sani, yin haka ba daidai ba ne. Saboda haka a musulunci tarbiyya shine mutum ya yi ƙoƙari ya kintsa kansa da ainihin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da kyakkyawan mu'amala, wanda yake tsakaninsa da ubangijinsa babu matsala, tsakaninsa da duk wani mai haƙƙi daga cikin bil'adam ya kasance babu matsala, to tsakaninsa ma da halittun Allah subhanahu wa ta'ala babu matsala. To wannan idan ya je lahira ana kyautata zaton za a tsallake masa abubuwa da yawa. Saboda haka muna fata akan abin da ya shafi tarbiyya, ba wai ku yan agaji kawai ba, dukanmu ya zama wajibi mu yi taka tsantsan. Don a zahiri ana samun waɗansu malamai waɗanda yake ba su da tarbiyya, ko kalmomin da suke faɗi ko a wajen wa'azi babu tarbiyya. To kun ga su ma suna buƙatan a yi musu semina ta musamman akan abin da ya shafi tarbiyya. To haka ma ko waɗansu shugabanni su ma za ka ga ba su da tarbiyya, kun ga su ma suna buƙatan haka. Amma dai abin da muke kyautata zato, mafiya yawa shugabanninmu da malamanmu Da 'yan agajinmu masu biyayya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma masu dattaku ne. Ba domin haka ba, da ma duniya ba za ta yadda da su ba, da mutane ba za su yadda da su ba, da zai yi wahala addini ya samu ci gaba kamar yadda a yanzu ake ganin ci gabansa a koyaushe. Saboda haka muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa taimaka mana wajen gudanar da waɗannan abubuwa. Dole in yi amfani da wannan dama domin mu yi addu'a ta fatan alheri ma shugabanninmu na ƙasa da ainihin shi babban shugabanmu Sheikh Abdullahi Balalau. Allah tabaraka wa ta'ala ya masa jagoranci, Allah ya masa kariya. Sannan kuma a keɓance yana da kyau mu sake jaddada addu'a ta fatan alheri ga 'yan agaji da kuma jagoran 'yan agaji na Najeriya da kewaye, shi daraktan agaji, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ya sa ya kai shekara 100 da wani abu yana daraktan agaji, kuma ya zo bayan ya kai shekara 100 da wani abu ya zo ana rawan tirenin da shi da waɗannan shekaru ɗin. Kuma duk wanda ya zo daga wani waje muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar da shi gida lafiya. Mutanenmu da suka zo daga ƙasashen waje, ko da yake ni da na ɗauka masu koren abin nan da ƙasashen waje ne, sai na ga wasu mutanenmu da dun ba mana bayani bambanci tsakanin wannan red cap ɗin da blue one ɗin ba. In aka mana bayani tun da mu JJC ne, to nan ne za mu fahimta. Amma sai mu ɗauka masu girin ɗin nan wato kamar daga waje suke. To Allah ta'ala ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin ka rufe. Ta'aliƙin ta'aliki. Ka san an ce farfesa zai mun ta'aliki, to a cikin ta'aliƙinsa kuma sai na ji ya taɓa wani abin da yake da muhimmanci kuma ya mun daɗi da ya taɓo shi, don haka dole in ɗan ce wani abu a kai. Shine magana akan tarbiyya ta 'yan agaji. Ni na yi magana ne akan tarbiyya ta gama garin al'umma. Na ji daɗi da ya seta akalar zancen akan tarbiyya ta 'yan agaji. Mai girma shugaba, ina so in baka tabbaci da cewa na yi mu'amala da mutane a kowane ɓangare, a ɓangarori na addini da ɗan ɓangarori na gwamnati da ɓangarori na siyasa da ɓangarori na zamantakewa. Na kuma yi mu'amala da ƙungiyoyi na matasa a nan Najeriya da ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe. Amma wallahi ban taɓa ganin mutane da suke da tarbiyya irin ta addini da mutuntaka irin 'yan agajin Izala ba. Wannan shaida ce da nake faɗa wadda zan iya maimaita ta har a gaban Allahu Rabbul Alamin. Na tabbatar da cewa kowa daga cikinmu a nan shaida ne na misali. Ina da labarin ɗan agaji wanda zai ɗauki kuɗinsa da kuɗinsa ya biya wa kansa kuɗin mota ya tafi wurin taron addini ba a bashi ko kobo ba. Dukkan waɗanda kake gani a nan su suka kawo kansu. Sauran 'yan ƙungiyoyi suna jira ne su yi rajista cewa in an je nawa za a ba su. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Amma 'yan agajin Izala Su ne waɗanda duk wanda ka gan shi da uniform a nan shi ya ɗinka wa kansa. Kowa kuma a nan yana da sana'a, zai ciyar da iyalinsa kuma ya ciyar da izala, ya ciyar da addinin musulunci. Ba wanda yake wa addini wannan sai 'yan agajin izala. 'Yan agajin izala ne za a je taro ko walima ko abin da za a ci a sha. Wallahi in kaga ana haka ana waskewa da abinci ba 'yan agajin izala ba ne. In kaga ana tsame nama ba 'yan agajin izala ba ne. Ba ka na ba ku shaida. Allah Ubangiji ya zama shaida a kanku. Ɗan agajin izala na gani lokacin da ake Boko Haram, wani masallaci aka ce ana tsammani 'yan Boko Haram sun sa bom. Wannan masallaci wallahi ba na izala ba ne, amma wallahi 'yan agajin izala suka sa uniform suka je suka fara tsare mutane, ana tsammani cewa a masallacin juma'a ne an sa bom. Sun gama sallarsu sun dawo sun cire uniform, daga mu suka je suka sa uniform suka zo suka shiga. Wallahi su suka yi shahada akan bom ɗin nan. Bom ɗin nan ya tarwatsa su, ya tserar da sauran mutane, suka tserar da mutane, suka ce ku fita, bom ɗin ya tashi a kansu ya dagargaza su, amma ga kayan agajinsu yana nan. Wani sadaukarwa ne ya wuce sadaukarwa da ranka? Yan agajin izala ne aka buga a jarida a airport na Kano, wani ya tsinci kuɗi, banda shi banda wancan, ya tsinci kuɗi sama da dala 10,000. Jami'in tsaro ne, da uniform ɗinsa ya zo ya mayar. Aka zo aka bincika sai aka samu ɗan agaji ne, daga agaji ne ya rikide ya zama jami'in tsaro. Wannan tarbiyyar daga agaji ya samu. Sannan ga cikakken misali gare ku duka. Ina wannan ɗan agajin ɗan Katsina? Ka fito nan. Shigo nan. Tsallako nan, nan za ka biyo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wannan yaro da kuke gani, inda ba don agajin izala ba, ina Maude? Ina alarama Maude? Bai zo ba? Inda ba don tarbiya ta agajin izala ba, wannan yaro yanzu da miloniya ne. Amma saboda tarbiya ta addini da tarbiya ta izala, wannan yaro ya tsanci kuɗaɗen miliyoyi. Aka ba shi tukunci ya ce ba zai karɓa ba. Kun ji labarin wannan yaro, bari ku ji cikakken labarin wannan yaro a wurin inda labarin ya fito. Duk labarin da kuka ji akan wannan yaro daga wuri na ya fito, gashi a gabana. Har ofis ɗina aka kawo mun shi har Kano. Ka saurara su san da cikakken labarin na yadda ya fara. Ofis ɗina aka kawo mun shi har Kano. Aka ce mun ga abun kirki da wannan yaro ya yi. Na ce masa lokacin da aka baka tukuici ka ɗauka haramun ne ka karɓa? Ya ce ya san halal ne, amma saboda shi yana so yi saboda Allah ne, kuma ya riƙe mutuncin tarbiyya ta 'yan agaji. A wannan lokacin na kira shugaban izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, haka aka yi, ban same shi ba. Sai na kira daraktan agaji, darakta ka miƙe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ce ma darakta ga wani daga cikin yaranka tarbiyarka ya tsinci kuɗi da yanzu zai zama miloniya, amma ya ce saboda mutuncin addini da sunna da izala, ya ce wallahi ba zai ci kokobo ba, ya mayar mata da kuɗinta.
Shine yanzu aka kamun shi, na ce ga wannan yaro na damƙa a hannunka, don Allah a kyautata masa. Shi kuma ya kira shugaba, da yake shugaba mai adalci ne, shugaba mai karimci ne, shine aka gabatar da wannan yaro. Kuka ji alherin da duk aka yi masa. Haka ne aka yi? Wannan yaro ba shaida ba ne akan tarbiya? Akwai inda kuke tsammani za a samu irin wannan tarbiya in ba agajin Izala ba? Allahu akbar! Allahu akbar!
A saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Mun saurari Profesa, mun saurari Profesa Zubairu Madaki ya yi ta'aliki a kan nasihar da Profesa Mansur Isa Yalwa ya gabatar. Dukkaninsu muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Shugaba ya faɗa abin da ya sani tsakanin shi da Allah. Idan ba ku manta ba, jagoranci matsala ko wahala gare shi. Abin da ya faɗa, ya faɗa ne tsakanin shi da Allah, abin da ya gani ko ya kusance shi. Amma yanzu ne yake cikin system ɗin, wanda a jawabin Profesa Mansur Isa Yalwa, kun ji ya ce shi ɗan agaji ne, kuma da ya shiga aikin agajin nan, karatu bai sa shi ya manta da ma'amala da kai da komowa da mu ba. Profesa Zubairu Madaki ya ce tsakanin shi da Allah bai fara da aikin agaji ba. Ina jin haka ya ce. Saboda haka malam bai san an agaji ba sai yanzu da ya shigo shugabanci. To don Allah, don girman Allah, bayanin da ya yi ya faɗa abin da ya sani. Ba mu da zargi ko wani abu tsakaninmu. Wallahi abin da muke bayani a kansa tsakaninmu da Allah, shugaba shugaba ne. Kuma wannan abin da ya faɗa, ni ba ma masoyi kamarsa. Saboda mai idda ai an yi ne, da ba a yi ba ba zai faɗa ba. Amma takardarmu ta shiga aikin agaji, akwai column wanda muka sanya dole wanda za a ɗauke shi aikin agaji to sai yana da aikin yi, ɗalibi ko malami ko ma'aikaci ko ɗan kasuwa ko kuma kana cikin aikin, kana karatu, ka gama ko baka gama ba koya, sai ka ga Allah ya kawo maka buɗi sanadiyar aikin Allah ka samu aikin yi. Sanadiyar aikin Allah ka yi don Allah. Yanzu wannan yaron da ya zo, ko a mafarki ban yi tamanin zai ce a wannan lokaci zai je aikin hajji ba. Amma kamar yadda kuka ji Farfesa ya faɗa, da Allah ya tashi kiransa sai kawo wannan sila, sai gashi a nan garin Bauchi shugaba ya yi masa alkawarin ya biya mai kujera. Gwamna ya ce ya yi kaza, wani ya ce kai ya samu alkhairan da in kasuwanci zai yi ko karatu zai har zuwa Farfesa ya samu hanya da kuɗin da zai yi karatu. Sanadiyar me? Aikin Allah. Yanzu nan Muna cikin magana sai ga baƙi mun yi da uniform ɗinsu da komai. Ɗan agaji ne, don Allah ofisa miƙe. Ka zo min nan, ka zo min nan ba a matsayin in kalle ka soja ba, a matsayin ɗan agaji. Saboda haka ma da ka zo nan ka sara min na kuma karɓa. Ɗan agaji ne. Ga su can ya to da yaran shi. Kuma har yanzu sha'awa da shauƙi da meye da meye da meye yasa ana wannan taro ya zo. To Allah ya albarka ofisa. Yawwa. Ga su. Saboda haka a saurara, a saurara. A saurara dukkan ku gaba ɗaya. Muna godiya shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Uba idan yewa ‘ya'yansa faɗa ko ya ji wani abu, kai na ji an ce ka yi kaza, ka yi kaza, ko ba ka yi ba, karɓi kayi don ka gyara. Wallahi godiya muke yi, Allah ya saka da alkhairi. Kafin in ce wani abu, alkawarin da muka ɗauka, yanzu za mu tashi. Alkawarin da muka ɗauka na cewar za mu maida muku da littafin nan na aikin agaji da muka yi zuwa harshen Turanci, to Allah ya nufa mun cika. Mun kafa kwamiti, an zauna, an rubuta, an yi dukkan abin da za a yi, an gyara shi. Ga shi First Aid Group, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, National Directorate, First Aid to Patients. Ga shi kamar da kuka gan shi da harshen Turanci, waɗanda ba su jin ko suke buƙata kamar yadda aka yi, in Allah ya so ya yarda ba za mu tashi kamfin ɗin nan ba, za a zo da shi. Yana wurin maɗaba'a, saboda wannan su fayil, su certificate, su waye da aka je shine aka to da kwafe don mu gaya muku mun cika alkawari. Za kuma mu aika shi har ƙasashen da ba su jin Hausa. Shi ma wannan na ƙa'idoji da tsarin mukamai, ofisoshin da suka yi kuka akan cewar ba su ga mukamansu ba, menene shedul ɗinsu, to mun kammala shi ma ga shi mun fito da shi. In Allah ya so da za mu haɗa mu tura muku. A ƙarshe muna addu'a ga shugabanninmu, musamman na Bauchi, ƙarƙashin jagorancin ciyaman na wannan samina da kamfin, bisa tarba da dukkan abubuwan da aka yi na karɓa da gudunmawa da aka bayar na ganin an samu nasarar wannan samina. Waɗanda suka samu hatsari, akwai mutanen Kudan ne ko Kubau? Ya? Waɗanda motarsu ta ƙone, salansa ce ta kwaɓe. Da salansa ta kwaɓe ta ja ƙasa, sai wuta ta kama, sai ta bi mota. Kafin su fita mota ta yi bob, ta kama da wuta. An ɗebi mutane zuwa asibiti don a Kura ne abin ya faru.
An kai su asibitin Kano, da ana cewa dukkansu ma sun ƙone ko sun rasu, amma aka kwashe su su 18, an kai su asibitin Aminu Kano. To yanzu muna cikin jawaban nan an tabbatar mana da guda ɗaya Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Sannan ɗazu da rana daraktan Kogi yana kan hanya na towa nan da jama'arsa, training officer na jiharsa bai da lafiya, sai aka bugo mai, Allah ya masa cikawa. Muna can wajen rufe dauran nan da aka yi na grade 3 da 2, ake cewa yanzu ma za a kai shi makabarta. Allah ya gafarta musu. Dukkansu suna da shauƙin zuwa wannan wuri, amma Allah cikin ikonsa bai nufe su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai haske kabarinsu, mu kuma ya ba mu gamawa lafiya. Shugaba, mun gode. Akwai wani abu? Babu? To me?
Na Adomi ne yana son daraktocin jihohi su ba shi haɗin kai wurin tsaftace.
To, ai mun kirawo sunayen kwamitoci. Duk daraktan da bai baka haɗin kai ba, kai limamin sarkin tsafta, ka kawo mana rahoton shi, mun sayar da za mu yi da shi. Yawwa, saboda haka ba za mu shigo gidan nan mu gyara shi kuma mu zo za mu fita mu bar shi a ɓace ba. Kullum sai an tsinci leda da sauransu tsaf tsaf. Kun san dai yadda muka bar makarantar Mina. Makarantar Mina ku tafi wannan girma, amma godiyar da muka samu daga wajen provost, ai abin da muka koya na sana'ar fenti da electric da waye, na ce a bar musu fentin, a samu wani block a yi fentinsa, lantarkin da wayan a sake wayarin. Suka rubuto suna ta godiya. Da muka ɗaga hannu za mu tashi, muka ce Allah ka mai da wannan makaranta university. Wannan tafiyar da muka yi sati 2 ko 3 da ni da direba na da daraktan Kaduna, muna zuwa ƙofar makarantar sai na ga an ce State University Minna. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? To, haka wannan ma muke fata.
Daraktocin jihohi za su karɓi shaidu.
Kuma kowane darakta na jiha ya zo nan high table ya karɓi shedul na tsare-tsaren karantarwar, don ka karantar da mutanenka ba sai kullum an maimaita ba. Muna godiya daraktan Ghana, Cote d'Ivoire, Benin, Togo, Nijar, Kemaru, mun gode ƙwarai da gaske. Idan an tashi ku yi haƙuri, ga shugaba ya amsa mana, za mu je mu kai ku wurin hutawa komai daren nan. Kuma maganar abinci mun ɗauki mataki in Allah ya so. Allah ya saka muku da alkhairi. Sai a saurara. Ina Mala Aminu samu naka, an neme ka baka nan. Imam, zo nan. Ko inna alhamdulillah.
Sallu ala nabi.